Tatsuniyar Carbin Malam daga tashar Magajin Wilbafos. Ba fa zan aure ka ba sai ka sako carbin malam a cikin kayan lefe da za ka kawo. Faƙat ni kar ka gaya min komai. Wata budurwa ce kyakkyawa mai dogon gashi da dogon hanci take gaya wa saurayin da za ta aura. Saurayin ajiyar zuciya ya yi yayin da ya ji wani ciwon kai ya zo masa. A duk faɗin wannan gari nasu na Kainuwa babu wani abu da ya fi daraja idan ka ɗauke kujerar da sarkin garin yake zama in ba wannan carbi ba na malam. Buɗe baki ya yi, to amma kaga idan za ka iya kawo min carbin malam shi kenan za a yi aure, in ba za ka kawo min carbin malam ba a haƙura da auren nan, zan samu wanda zai kawo min carbin malam. Saurayin mai suna Sadi cije haƙora ya yi, ba fa yadda za a yi ya haƙura da Maryama, yarinyar da ta fi kowa kyau a garin Kainuwa. Ya daɗe yana zuwa kuma yanzu ga shi an zo gab ta da za ta aure shi, wannan dai ƙa'ida guda ɗaya ba za ta hana auren nan ba. Zai fita ya gani ya za a yi ya samo wannan carbi na malam. Ai ya san inda gidan malamin yake, kuma ko babu komai akwai dare, da daddaren nan kuma zai iya ganin dabarar da zai. Kar ki damu, kar ki damu, kwantar da hankalinki, zan je na gwada. To gwanda ma. Saboda haka Maryama ta juya ta koma gidansu. Ya tafi kenan wani ya sake zuwa ya ƙwanƙwasa. Maryama ta fito. Abin mamaki shi ma wani saurayin ne mai suna Isu wanda shi ma yake neman auren Maryama. Matsayinta na yarinyar da ta fi kowa kyau a garin, mutanen da suke neman aurenta suna da yawa. Kai ma ba zan aure ka ba sai ka kawo min carbin malam. Babu ruwana da me ka sa a cikin lefe. Isuhu ya buɗe baki zai sake cewa wani abu, ta sake girgiza masa kai. Kawai ka ƙaro da carbin malam. Kuma duk wanda ya fara kawo carbin malam shi zan aura. Idan batu ake na kuɗi, Isuhu babansa shi ne ɗaya daga cikin manyan attajirai uku na garin Kainuwa. Kuma tabbas yana ganin cewa zai iya zuwa ya fito da dukkanin wani kuɗi in dai lefe ne za a haɗa na kuɗi, to ragowar wanda suke takara da shi irin su Sadi ba za su iya ba. To amma kuma carbin malam wata magana ce daban, ko mahaifinsa bai isa ya taɓa carbin malam ba, balantana ma ya ce zai ɗauke shi ya kawo shi a matsayin lefe. Waye zai samu ma tsaurin idon da zai je ya tambayi malam carbinsa? Maryama mai kyau ba ta tsaya ci gaba da jiran amsarsa ba, kawai juyawa ta ta shiga cikin gida. Ba jimawa bayan ta shiga gida aka sake ƙwanƙwasa ƙofa, Maryama ta sake fitowa. Tana fitowa sai ta ga shi wannan saurayi da ya zo sanye yake da dogayen kaya har da hula irin ta malamai, ga kuma carbi a hannunsa. Ɗan malam, ba ka zo da carbin malam ba? To ka kwantar da hankalinka, ni ba zan aure ka ba in dai ba ka kawo carbin malam ba. Akwai yiwuwar ita Maryama ba ma ta so ta ji me zai ce. Kin ga, haƙuri za ki, wannan carbin da yake hannuna shi ma yana da daraja, kar ki ga wahalar da na sha kafin na samo shi. Ki karɓe shi ki gani, akwai yiwuwar duk abin da kike nema a cikin carbin malam akwai a wannan. Ta kalli carbin da yake hannunsa a kaikaice, bayan ɗan lokaci ta girgiza kai. Waye bai san carbin malam ba, da shi yake huɗuba kowace juma'a. Na san shi, kowa ya san shi, shi nake so a kawo min. In dai har kana so na, to ka kawo min wannan carbi. Ko kana so ka gaya min carbin nan ya fi ni daraja ne shi yasa ba za ka kawo shi ba a matsayin lefe, to ba ka so na. A'a, tsaya, tsaya, tsaya. Ba haka ba ne, ba haka ba ne Maryama. Zan je na sake tuntuɓar baba. Amma dai Ɗan malam ya cije haƙora, ba fa shi da ƙarfin zuciya da zai je ya tambayi mahaifinsa carbinsa. Saboda haka ne ma ya lallaɓa a cikin kayan mahaifin nasa ya lalubo wannan carbin ba ma tare da mahaifin ya sani ba. To amma shi carbin malam ɗin da ake zance na musamman ne. Tun da suka taso suna yara da shi malam yake zuwa masallacin Juma'a, da shi yake zuwa masallacin Idi, kowa ya san shi da wannan carbi kuma kowa ya gane shi. An ce carbin har canza launi yake yi idan da rana ne ko da daddare. Wata shekarar ma sai a ga ya sake canza launi, amma dai irinsa ne, kowa ya san shi. Banda haka idan ma mutum ba shi da lafiya aka yi masa addu'a da wannan carbin a garin Kainuwa, kafin washe gari za ka tarar ya warke. Saboda haka dai kafa mutanen garin sun gane wannan carbi. Babu yadda za a kawo Maryamu wani carbin ba shi ba, ba tare da ta gane ba. Tuni ma a ranta ta riga ta gama ayyanawa, sai ma ta jira ta ga Juma'a ta yi, bayan an kawo mata carbin ta gani shin za ta ga wani carbin irinsa a hannun malam. Tana gani to ta san ba shi ba ne, jabi aka kawo mata. Maryama banko ƙofa ce ta koma gida. Wasu sun ci gaba da zuwa, to amma Maryama ko fitowa ba ta ba. Waɗannan mutane guda ukun da ya dama su ne a kan gaba wajen neman auren nata. Sadi yana da ilimi, kaifin basira da kuma ƙwaƙwalwa. Shi ne ya fara haddace Alkur'ani a dukkanin garin, banda kuma littattafai na ilimi na zamani da ya haddace. Isuhu kuma in dai arziki ne, batu na juya kuɗi da harka ta kasuwanci babu wanda ya kai mahaifinsa. Idan kuma ka zo batu na ɗan malam, shi kuma dalilin da ya sa ya shigo kan gaba a neman aurenta, carbin mahaifinsa ake nema. Saboda haka ragowar duk da suna so su auri Maryama, amma dole dai su ja da baya. Auren Maryama ya fi ƙarfinsu. Washe gari ne da safe, Maryama tana zaune a ɗaki mahaifinta da mahaifiyarta suka kirawo ta. Suka bayyana mata cewa sun fa gaji, dole ta fito da mijin aure. Kasancewar ta kai munzali na yin auren kuma sun gaji da mutane da suke ƙwanƙwasa musu ƙofa. Ta zaɓi ɗaya. Ta buɗe baki sai ta ce, "Baba, ni fa sai mutumin da ya kawo carbin malam." Ke, wai menene yake damun ki ne? Wani irin carbin malam ne ne? Dole sai mutumin da ya kawo carbin malam, da carbin malam za ki zauna? Ni lokacin da zan auri mahaifiyarki cewa ta sai na kawo wani carbi? Ya kamata ki hankali. Yarinya ta ƙi ƙasa ƙasa, ita dai sai fa wanda ya kawo carbin malam za ta aura. Babu yadda mahaifan nan ba su ba, suka kaɗa suka raya. Ki fa duba fa ki gani, ga Isu idan dukiya kike so, ga Sadi idan ilimi kike so, idan ma jinin malanta kike so, ga wannan yaron ɗan malam shekarun ku ɗaya, wata 5 ya baki, duk a cikin shekara ɗaya aka haife ku. Shi bayan azumi ke kafin azumi. Menene zai sa ba za ki zaɓi ɗaya daga cikinsu ba? Baba, ni fa gaskiya sai mai carbin malam. Bayan dai mahaifan nata sun gaji, sallama ta suka yi. Amma kuma mahaifin ya ja mata kunne dole ta fito da miji, ta san ma yadda za ta yi ko ma menene dai shi ya gaji da wannan sallama da ake masa. Saboda haka bayan 'yan kwana 3 ne sai Maryama ta rubuta takarda ta bayar da sanarwa a gari cewa ita fa amma daina zuwa in mutum ba shi da carbin malam, kuma ita kawai mai carbin malam, duk wanda ya kawo carbin malam za ta aure shi. A cikin ranta ta gama ayyanawa cewa waɗannan samari guda uku a cikinsu, tunda yake duk tana son su, dole ɗaya daga ciki zai kawo carbin malam kuma kawai za ta aure shi. Mahaifin Isuhu ne ya fara motsawa ya tattaro tarin dukiya sama da 1/5 ɗin dukiyar garin baki ɗaya. Ya tafi da shi da mutanensa da abokansa da ɗan nasa Isuhu suka je ƙofar gidan malam. Malam ya fito suka nemi auren ya je a matsayinsa na wakili ya nema musu auren Maryama.
Amma kuma suna roƙon ya daure, ya cije, ya ba su aron carbinsa su sa a cikin kayan lefe. In ya so daga baya bayan an yi auren za su dawo masa da abinsa. Jin wannan batu malam ya ƙe ƙasa-ƙasa, carbinsa ba abin wasa ba ne. Akai akai attajirin nan mahaifin Isuhu yayyai, daga ƙarshe dai Isuhu fashewa ya yi da kuka. An ce ma sai da ya shiɗe aka kai shi asibiti. Dole dai haka suka haƙura suka juya, malam bai karɓi komai ba. Washe gari mahaifin Sadi ne ya zo, shi kuma littattafai ne ya zo da su manya-manya, wasu ma daga wani garin, na addini da na zamani, ya kawo wa malam. Ya taho kuma da malamai waɗanda duk za su zo, duk kyauta ya kawo su wajen malam. Shi ma dai abin da yake nema kenan. Malam ya nema wa ɗansa Sadi auren Maryama mai kyau, sannan kuma ya ba su aron carbinsa a sa a kayan lefe, daga baya za a dawo masa da shi. Malam ya ƙe ƙasa-ƙasa, babu yadda za a iya bayar da aron carbinsa. Bayan duk sun tafi, washe gari ɗan malam ne ya ƙarasa ƙauyuka da suke kewaye da garin Kainuwa, ya tattaro dukkanin zuri'arsa, ƙannen malam, yayyensa, ‘ya'yan ƙanne, duk wani wanda malam yake ganin ƙima, kai har da kakarsu, suka zo suka roƙi malam. Tunda yake dai ɗanka ya isa munzalin aure kuma yana son ‘yan nan, ka je ka nema masa aure, carbin nan naka kana da wasu. Ka sa masa carbin nan a cikin kayan lefe a ɗaura masa aure da yarinyar nan. Malam ya ƙi ƙasa ƙasa, shi fa ba zai nuna wariyar launin fata ba, kuma ba bambanci. Ɗansa ne ba ɗansa ba ne, shi babu ruwansa. An ce tun daga wannan rana ɗan malam ya fushi, ya ce shi karatun ma ya daina. Malam ya rabu da shi, ya banza da shi, ya ci gaba da zuwa masallaci yana sallarsa. Mutanen garin Kainuwa suna ta tunani, ai idan aka ɗan ɗauki lokaci a ƙarshe malam zai haƙura ya dawo ya karɓi batun ko dai ɗan nasa ko ɗaya daga cikin waɗannan yara. Banda ma wasu ‘yan ƙananu ƙananu masu neman auren Maryama da suka dinga zuwa suna so malam ya amince ya ba su aron carbin nan. To amma dai duk kowa da ya gaji sai aka haƙura. Bayan wata guda ne, wata rana ta Litinin da magariba, gari ma ya ɗan fara duhu, sai malam da shi da wasu abokansa guda biyu suka bayyana a ƙofar gidansu Maryama, suka sa aka yi sallama da mahaifinta. Mahaifin yana fitowa ya risina ya gaisuwa. Duk garin babu wanda baya ba malam ƙimarsa. Na farko dai akwai shekaru. Malam aƙalla ya haura shekara 80. Banda haka kuma ga ilimi na malinta, wasu ma da dama duk malam ɗin ne ya ɗaura aurensu. Bayan sun gaggaisa ne, malam ya tambayi mahaifin, da gaske ne Maryama ta yi alƙawarin za ta auri dukkanin wanda ya kawo carbin malam? Mahaifin ya ɗan yi jim kafin ya gyaɗa kai, haka ta ce. Kuma dai a yanzu a kan ƙadamin da muke ciki kenan malam. Mahaifin yana tunanin malam zuwa ya yi da kansa ya nemo wa ɗaya daga cikin yaran nan aure. Kuma kai mahaifinta ka amince da wannan batu nata, kai ma ka yi alƙawari cewa duk wanda ya kawo carbin malam za ka aura masa ita? Mahaifin ya gyaɗa kai, na amince malam. Ai babu wani dalili na rashin amincewa tunda yake da yarinyar nan ta kawo manzalin aure kuma ga abin da take so. Malam ya ajiye zuciya, to shikenan. Ni malam na zo neman auren Maryama, ga kuma carbi na kawo a matsayin ginshiƙi na kayan lefe. Ragowar kayan lefen kuma za a haɗo dukkanin abin da yara suke yi a wannan zamani. Amma ba na so a ɓata lokaci. Ga waliyaina nan guda biyu na zo da su, tunda kai ma kana nan kawai a ɗaura wannan aure. Baban ya buɗe baki, ko kaɗan bai taɓa tsammanin haka ba. Malam dai shekarunsa sun tsufa da yawa, hasali ma shi ne ya ɗaura auren ita iyayen Maryama.
Wato shi kenan da yake gabansa. Maryama kuwa yarinya ce 'yar ƙarama, shekara 10, 18, 19. Anya kuwa Maryaman za ta amince yadda take da saurin yin ruwan ido a cikin abubuwanta? Amma kuma shi a cikin ransa mahaifin ya amince da halin malamin, tunda ya taso yake ji ana faɗar kyawawan halaye da kuma ilimi na malamin da kuma karatuttuka da yake bayarwa. Bai damu ba. Ya juya kenan yana so zai shiga gida su yi shawara da mahaifiyar, sai ya juyo ya canza shawara. Malam, na amince a ɗaura wannan aure. A ransa yana cewa tun da yake da ita ce ta amince, sannan kuma tana ta ruwan ido, wannan shine babban darasi da za ta koya. Wataƙila nan gaba ta daina yin ruwan ido da kuma tsagine-ginen zaɓa wajen yin aure. Nan da nan mahaifin nata ya sa aka fito da tabarma aka zauna aka shafa fatiha. Ya shiga gida ya tarar da Maryama mai kyau tana ɗan share-share na gida, yayin da mahaifiyarta take gefe tana tankaɗe. Shiga maza ciki ki haɗo kayanki, zuwa nan da 'yan kwanaki za ki tafi gidan mijinki, na riga na ɗaura miki aure. Ya zura hannu cikin aljihunsa ya zaro carbi ya ɗaga shi. Nan da nan dukkaninsu suka buɗe baki, kallo ɗaya sun gane cewa wannan shine carbin malam. Maryama cika ta da farin ciki ta zo da sauri ta riƙe carbin. Wane ne? Ɗan malam ne? Tambayar da ta fara yi kenan. Mahaifin nata kawai girgiza kai. Malam ɗin ne ba ɗansa ba. Eh, baba me kace? A'a, baban Maryam, ban gane mahaifin nasa ba ne. Wa me kake nufi? Da uwar da ‘yarta tasowa suka yi cikin rashin fahimta. Yadda kuka ji haka na ce, mijinta yana waje, malam ne ya aure ta, yanzun nan na ɗaura musu aure, ya kawo carbinsa kuma zai kawo sadaki daga baya. Fita ki je ku gaisa da mijinki. Ko da jin haka sai Maryama ta zube a ƙasa ta yanke jiki ta faɗi. Ko kaɗan ba ta son tsoho. Ta yaya za a ɗaura mata aure da mutumin da ya haura shekara 80 tana shekara 18? Banda kyau da take da shi, ga shi nan duk yara na gari kyawawa za ta zaɓi wanda take so, a zo a ce za a aura mata dattijon gari wanda ya fi kowa tsufa, ita ba ta yadda ba. Kawai sai ta fara jijjiga ta tayar da aljanun ƙarya. Mahaifinta ya biris, ba aljanu ba ko me zaki gidan malam zaki je zai fitar da su. Ni wallahi ba na son sa, ni ba na son sa. Baba, ka taimaka min baba, kai min rai, ni wallahi ba na son sa. Baban nata fumfurse ya ma ƙarasa ya shiga ɗaki kamar ma bai ji me take cewa ba. Ai kuwa da sanyin safiya labari ya kaɗa dukkanin garin Kainuwa. Kowa ya ji labari. A ƙarshe dai Maryama mai kyau ƙarewa ta da auren kakan kakanta na uku. Daga tashan Magajin Wilberforce, ko za ku iya gaya mana wane darasi kuka koya daga wannan tatsuniya? Mu haɗu a tatsuniya ta gaba.